Siga, Binta Siga, Binta Siga, oh, Binta Siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake. Binta Siga mariniyar Allahu kike. Binta Siga, oh, Binta Siga.
Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta.
Sabo sabo.
Daga daɗe. Ai ina nan ina ta ɗan kwatar da ita. Saboda ina son ka fita jama'a su rinka gane girman ka. A gane duk nan lardin babu wanda ya wuce ka, babu shi. Allah ƙara girma, Allah ƙara girma.
Sabo sabo.
Allah ƙara girma.
Kana buƙatar ƙarin salari.
Wan ranka daɗe.
To sai na dawo ko?
Allah ya mun da lafiya.
Masha Allah. Sabo sabo.
Gwamna da ke da Marga marga dutse gagar yaro tura.
Sabo sabo. Sabo sabo.
Ranka daɗe.
Sai an talle ta sosai.
A ai ina jin zaka wannan.
Ya Allah.
Burge ni wallahi. Eh.
Sabo. Kaga mutum ya tsallaka ta saman benen nan?
Wai ta nan? Ni dai da ido na ban gani ba. Ban ga giftawar kwawa, ban ga gifta komai ba.
Yawa baka gani ba? To kada na ji kuma kana gani.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsidu wala.
Hajiya ni kai ba fa in ga miki. Sanda fa muna satar kaji da agwagi a unguwarmu. Duk sanda aka saci agwagwa ni yake ban gudu da ita. Kuma an kama ni so biyu ban faɗi wanda yake samu mai satar ba. Ke ga na kafa tarihi. Allah ƙara girma jaji.
Haka ne.
Da Allah tallahi. Sarko ne irko sai rambaɗa kwaki, idi bulle rambaɗa kwaki. Ai kawai ni lafiya lau. Kai. Ni abu ina nan wata ran zan kai kura.
Kamal, ni ba na son ka fara zargin matanka. Saboda shi zargi almakashi ne da ke datsa igiyan aure. Duk ƙarfin ƙaunar da ke tsakanin miji da mata.
Na sani, amma ya kamata ka fahimci halin da ake ciki.
Kamal, ya za a ce kana gida ta shigo da wani ƙato ya kwana a gidan? Ai wannan abu ne wanda hankali bai ɗauka, bai ka ce muna garin gaba gaba.
Na sani ba kowa ba ne zai yarda da ni, amma tabbas zuciyata tana zargin haka.
Ka gan shi da idonka?
Ban gan shi ba, amma zahiri na ji motsin mutum kuma tabbas mutum ne.
To, ni dai ina son lamarin na abi shi a hankali. Sa addu'a cikin lamarin na Allah ya ba mu wuta, amma ba na son ku yi gaggawan samun matsala da yarinyar nan. Kuma komai a hankali don mu fahimci yadda lamarin yake. Ka san duk abin da aka hada da addu'a insha Allah za a samu nasara. Amma ba na jin daɗin lamarin nan. Sa addu'a al'amarin insha Allah za a samu.
Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, aikin fa maɗi Binta. Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, aikin fa maɗi.
Wallahi sauran kaɗan mu tafi.
Amma gaskiya da baka kyauta mun ba.
Kusan awa na 3 a wurin nan fa.
Amma fa ka san cewa kafin na fito daga gidan nan to sai na yi da gasken gaske.
Au au, kuma haka ne fa. Amma fa jiya na shiga tashin hankali. Domin ko ƴar birin birin muka dinga yi da mai gidanki.
Kai ka shiga tashin hankali ko ni na shiga tashin hankali? Kai da baka ga bindiga ba?
Bindiga?
Bindiga ya ɗauko.
To dole mu ɗaga gidan nan kafa. Saboda kin san an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce tak ta mai kaya.
Me kake nufi? Ba za ka koma zuwa ba kenan?
Mu dawo haɗuwa a hotel. Kin ga in ya so in yi tafiya sai yanzu in dinga mai gurbin shi.
Shikenan, hakan ma shawara ce. Domin na tabbata idan ya kama ka a cikin gidan nan, ba kai kaɗai zai harbe ba. Ni kaina na san ba zan tsira ba.
Ko kina nufin wai ya kashe mu?
Ƙwarai kuwa.
Daga lokacin da ya harbe mu, kin ga rana ɗaya za mu mutu, rana ɗaya kuma za mu tashi. Kin ga mun zama Laila Majnun kenan. Na yarda in mutu dai kawai, ke kuma ki rayu.
Na yarda in mutu kai kuma ka rayu.
Na yarda in mutu ke kuma ki rayu.
San ka nake.
Yanzu ya ake ci?
Ba komai. Kawai dai na zo ne mu haɗu domin ba zan iya jera kwana biyu ban saka ido na ba.
Yanzu ina ya kamata mu je?
Gida zan koma. Saboda yanzu zai iya dawowa. Tun daga ran nan ya fara zargin wani abu. Dan a yanzu kullum a cikin gidan nan bincike-bincike yake yi, kwata-kwata bai yarda da ni ba. Kaga yanzu tafiya ta kama ni, dole zan tafi gida.
To mu je ina raka ki. Na yarda in mutu ke kuma ki rayu.
Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, oh, Binta Siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kai fuka
Ya ake ciki?
Lafiya kalau. Wannan ne? Na samu duk wani information da muke buƙata. Amma fa Kamal, dole sai kai tafiya.
Ya kuma?
Kwarai da gaske.
Me yasa lalle sai na yi tafiya?
Dole ya kai tafiya wuri mai nisa domin kama ɓarawon da ka san yana maka sata. Dole sai ka nemi babban tarko.
Kuma fa haka ne, shi yasa nake son ka wallahi, saboda akwai kawo solution wanda za mu fita.
Ai Kamal, ba kai dai wannan lamarin yake damun ka ba. Ni kaina lamarin ne yana damuna sosai. Shi yasa na tsaye da tunani na kan al'amarin nan, kuma albarkan Annabi za mu kawo ƙarshen abin nan.
Gaskiya ne, to ai ba jira za mu ba, kawai mu fara shirye-shirye.
To ba da mamu.
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kai fuka tsoronsa yake. Binta Siga mariniyar Allahu kike. Binta Siga, oh, Binta Siga.
Hajiya, barka ne.
Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga.
Jaji ikon Allah. Ya sani da dawowa. Ni wannan tun da na ga midfield ɗin kansa a salla haka, wallahi na san ba mai alheri ba ne. Sanda zuwa Jaju. Abba. Ka zo kai a saisaye haka sosai. Kuma kai sai ka zo na san me kai. Ka bar gurin nan ba za ka haɗa da wani abu ba. Sai za ku haɗu da ni ne wallahi. La sa wata ranku ya gaba nan kama ku. Kwayan yau mutum siraɗi ranar tone-tone. Fito da kwabili da ki turbintir.
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kai fuka tsoronsa yake.
Binta Siga mariniyar Allah kike.
Kai.
Binta Siga, Binta Siga.
Kamar Ni fa abin da nake zargi, duk lamarin nan da yake faruwa, mai gadin gidanka ya san komai.
Ga zahiri, to yanzu ma haka shi ya buɗe musu ƙofa suka ta shiga.
Wancan mai baki kamar barnan wukan, ni ina zargin sa wallahi. Duk abin da ake ya sani.
Na san matakin da zan ɗauka. Yanzu abin da ya kamata mu je in ɗauki mota ta inda muka aje ta. Sai in dawo gidan.
Ai ba da mu je dan kai ka je gidan. Ni da ni ma za a je gidan nan wallahi. Dan wannan mutumin, wannan mai gadin naka ne ban yarda da shi ba.
Ai zai ga rashin
Wallahi ban yarda da shi ba.
Da ni suke zancen.
Sharri na shiɗan ne ya zuga, yau gaki a tsaka cikin rigima. Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga.
Ranka ya daɗe, mai gidana maganin kukana, kuturwar uwa zauna da ke dan dole, marga-margan dutse gagare yaro turawa, kabewar kan kabari bakin cikin mai tauhe.
Mara gaskiya.
Muguwar tsohuwa ga akushi a hannun ki kina kukan yunwa. Makiyanka fadawanka. Kuma ranka ya daɗe, a nan layin yanzu ka fito takarar ɗan majalisa. In dai an kada kai to hasada ce, saboda babu wani mai strategy da siffar shugaba da ya kai ka. Kai baka jiran ka daɗe, hakan ne fa isa na cire 100 bayan 100 na je na siyo gundume man kulkin nan, saboda na ji an ce barayi sun ka ziyara wannan gidan maƙota. Saboda ni fa kan mutuncinka zan iya kwanciya Iveco ta take ni mai lodin dusa. Zan iya ganin kura ta taho ta buɗe baki, ranka ya daɗe, akan mutuncin kan tsalle in rumbabu kuran nan ta tauna mun ƙashi. Ko ranka daɗe, dai akan ka ne ban yi abu ba, ai ban cika ba.
Gaskiya ne.
Shine ai.
Ina zuwa.
Na gani ai. Na ga kana zuwan ai ranka daɗe. Alhamdulillah.
Ka ga wannan?
Na gani.
Ka ga dai ai wanda aka saba ka ba ne ko?
Eh, kaurin da bambanci.
Wannan fansho ne da gratuity.
To ranka ya daɗe, ni da ba ma'aikacin gwamnati ba, wannan kwaɗin ma fa mai arha ce. Ban taɓa sa kaki ba, a ce an ban fansho da gratuity tun yanzu.
Kamawa ta.
To.
Wannan fansho da gratuity da na baka shine shaidar na sallame ka a gadin da kake gidan nan. Daga yau ka bar gadi a gidana.
Subhanallahi.
Ba na buƙatar in ƙara ganin ka a cikin gidan nan.
Subhanallahi. Ranka daɗe, wannan daidai yake da ka karya mu da filin ranka daɗe. Dan girman Allah kai haƙuri, a dai tsaya dai a fuskance ni. Idan wasu ne suka ce na ce, wallahi tallahi ni ban taɓa zama mai hira ka da wani ba wallahi. Billahi lazi ina ƙoƙarin tsare mutuncin ka wallahi ranka daɗe.
Ai kamar ka ce za ka iya kwanciya mota da taka ne ka akan mutunci.
Wannan cikakkiyar siffa ta kenan. In dai akan ka ne.
Shi yasa ni ma nema wannan tarin mai nauyi. Amma daga yanzu zuwa minti 5 ba na buƙatar ƙara ganin ka a cikin gidan nan.
Ranka daɗe.
Saboda kai ɗin nan na lura da kai maciyin amana ne.
Ni ranka daɗe?
Na gama karantar ka, kai ɗin nan za a iya haɗa baki da kai ina kwance a gidan nan a zo a yanka na a fita.
Subhanallahi. Subhanallahi. Ranka daɗe, wannan ban yi kamar da siffar nan ba. Wala ban yi kamar da siffar nan ba, dan girman Allah kai haƙuri.
Kai duk tunaninka duk abin da kake ban sani ba.
Ina da matsala wallahi. Ina da matsaloli uku wallahi ranka daɗe. Ko mata ƙauye ba zai kyau ba. Kaga na farko na gudu na ba Ali tana ƙauyen nan. Sannan ranka daɗe akwai bashi da na ci na gudu. Sannan ni na san na ukun yadda na kuntuka ƙauyen nan kan.
To ai shi yasa na baka wannan, sai ka je ka biya bashin da ka ci.
Wallahi kawai ce, wallahi kawai ce ba na
Sabo, minti 5 na baka, ban so in leko daga nan in same ka kana cikin gidan nan. In ba haka ba kuma ina lekowa na sake ganin ka a nan, to 'yan sanda ne za su wuce da kai.
Ranka daɗe, me ya shigo da hukuma cikin magana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. San zuciya, bacin zuciya wallahi.
Na minti 5 na baka.
To. Gado ba na ubanka baka allura ai yayi minti 5. Amma dai minti 5 sai ka ce daga lahira ake kira na za a ce mu minti 5. Daga daɗe yanzu wallahi tallahi. San zuciya, bacin zuciya wallahi tallahi. Wayo Allah na wayo. Allah ba ma kunduma wannan fasa gidan ba ma isa a kamo ni. Mun ɗaukar akuya wallahi. Na da ki banza kuma wallahi ba abin da za a yi. Kai Na nake jin haushin kare. A ina karen nan? A ina karen nan? Ban san gidan nan da kare ba wallahi.
Binta siga binta aikin maɗi binta.
Allah ya sa ma don maganar tafiyar nan ne ya tabbata.
Ai maganar tafiya ce ta tabbata, dole sai an yi tafiyar nan ne.
Gaskiya ba na son tafiyar nan. Musamman gidan nan yanzu kaga ba mai gadi.
To ai mai gadi dama ba wani abu yake gadi a gida ba, aikinsa kawai ya buɗe gate ya rufe. Ina ganin dan mai gadi babu shi ba wani matsala.
To amma yanzu duk faɗin gidan nan a ce ni kaɗai zan zauna kamar maiya.
To ai gara ki saba zama ke kaɗai ɗin, saboda ita rayuwa ba yanda ba ta juya. Za ki iya tsintar kanki a halin da ke kaɗai ɗin za ki zauna, kin ga in kika saba tun yanzu.
Gaskiya ne. Amma idan kun je kwana nawa za ku?
One week ne, sati ɗaya ne.
Allah ya sa na kada ya kai sati ɗaya.
Tafiya ce ko ya tana iya kasancewa.
Ina zuwa.
Binta siga, Binta siga, oh, Binta siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya.
Hello? Hello baby. Albishirinka.
Binta siga, duniyar Allah kike. Binta siga, oh, Binta siga.
Bintu! Ba ta dawo ba kuma, amma biki kira ta kin ji halin da take ciki ba? Inna lillahi.
Salamu alaikum Abba.
Lafiya kuwa?
Kalau, ka ga wani abin ne?
Idan ban ɗau zafi akan ta ba, akan wa zan ɗau zafi?
Ita da ƙawayenta ne.
Ina tabbatar miki da cewa ke zan riƙe.
Ban gane ba, kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Dan ba ita ce kare a
Ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta ta tsami. Ya sharabar da mamanka ta kwana a cikin gidan nan.
Akwai hukunci da na yanki.
Amma na ga bai ta nutsu a gida.
Na riga na yanke hukunci.
Ba mu ga ta zama ba, barin gaya miki. Mun samu sauƙi. A naki ganin ko na tashi a tutar babu kenan. Auda duk baki fahimci haka ba sai yanzu.
Za mu haɗa ta da aljanu sakal.
Movie this year, Binta Suga.
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka rage mu buzu buzu?
Malam kan kaɗai kuwa, wace ce Binta?
Binta, baki gane ni ba ne?
Kwata kwata bata san shi ba.
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutum.
Ya ba ta kaza ce bata gane ka ba?
To Binta ce ga ta a zaune.
Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa kamar.
Gashi din na zagaye gidan nan ba ta nan.
She's Mr. Not Listening.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi?
Binta Suga.
Ka duba ka ga har gidan ƙawata ka biyo ni.
Ni ba zan iya juran na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba.
Ba ni ka biyo ba, buƙatar ka kake bi, kake so ka juya magana.
Ko ranar nadama.
Ke biki ishe ni magana ba.
Haka ne mana.
Hajiya tuni. Wayo Allah na. Lafiya?
Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba?
Kin san babu baccin da zai iya sace ni.
Saboda ƙaguwa?
Na matsi na mai da mugun yawuna.
Ni na zaci ma kayi fushi.
Waye zai yi fushi da Binta Siga?
In the line of duty, there is no return.
Ni za ka yi waƙa? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da asiri da za ki rufa mishi asiri ne?
There is no tranquility of the contest. Binta Suga.
Wani kam saurin me kake yi haka?
Wallahi ji nake a jikina kamar dubun mu ta cika kama ni za a yi.
Gaskiya ka fiye tsoro.
Dole in guji abin da zai kawo mana matsala.
Ni fa gaskiya in dai kana mun so irin wanda nake maka, to kawai ka zauna.
Yanzu ya kike so ai?
Kawai ka zauna.
Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi.
Da suka me fa?
Da suka haife ki mana.
Binta Suga. Producer Kamsu Sumati.
Co-producer Aisar Ishaq. Executive producer Official Ibrahim.
Assistant Director Kamsu Sumati.
Ban ga fitarta ba kuma ni ban ga shigarta ba.
Ka dan sa ido a gidan nan.
Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne?
Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsido wahala.
Ba da umarni Hussein Ali Muhammad.
A nan guri mu shiga ciki.
Me zaka da ɗaki na?
Na banki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?
Binta Siga.
Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna AKA An Fara, misalin ƙarfe 8 na dare.
Sai ki ya ratsa ƙashina da ɓargona da jijiyona da duk wata tsoka da take cikin jikina. A kowane lokaci zuciyata tana dawwama ne da tarin tunaninki. San ki ya mai da ni tamkar wani mahaukaci wanda hankalinsa ya tafiya shekaru masu ɗimbin yawa. Sanki ya ɗimatar da ni, sannan ya kafa sansani a cikin zuciyata.
Kurman Baki. Bakin ciki da damuwa duka abu ɗaya ne, yana ƙasar sassa na cikin bil'adama. A ina aka je aka baro shi, a ina kuma za a zaunar da shi, menene laifinsa? Baya iya ganewa ballantana ma isanar. Kurman Baki.
Bacci ya ƙaurace wa idanuwana.
Ina ƙaunar ki Safina, ina son rayuwa da ke, ina son kasancewa tare da ke Safina. Babu wani nishaɗi ko jin daɗi a cikin rayuwata mun tsawar babu ke a cikinta, sai dai amin addu'a. Zahirin gaskiya yanzu ba zan iya rabuwa da Safina ba, domin rabuwa da Safina tamkar rabuwa da numfashina ne, rabuwa da numfashina kuma tamkar rabuwa da rayuwata ne.
Ba ka da cikakken hankali.
Ko tsananin ciwo ne na kamu da shi, sai dai amin addu'a Allah ya yi mu.
Yaro yaro ne.
Kurman Baki, shin menene laifinsa? Ba a iya tantancewa tsakanin fari da baki. Illar idansa ta gane masa abin da ba zai iya jurewa ba. Kurman Baki.
Ka manta da abubuwan da nake maka na alheri? Ki daina yawo a sararin ƙasa.
Ni da aiki na ka riga ka san na fi iyawa da bindiga wajen kashe mutum.
Haka nake so.
Aikin na'ura mai ƙwaƙwalwa ba ƙarya ba ne.
In mata kama an yi wani abin nan, bindi ne ba. Ai alhaji Allah tun kun ma.
Labari da kuma tsarawa Abdullahi Hamza Sheikh Abdi. Wanda ya shirya kuma Hamza Dogo Ɗan Dago.
Gaskiya ba zan iya shan maganin nan ba, domin cutata ba ta magani ba ce, ciwon da yake damuna na so ne.
Sai wani ƙara tabbatar cewa tabbatin hauka nake damun ka.
Ba ni da buƙatar wani cin abinci a wannan lokacin, ciki na tafi ya cika da soyayya.
Za mu fayyace ma komai.
Kurman Baki. Kar ku manta ku bibiye mu a channel ɗinmu mai suna Asasanta TV. A nan ne za ku riƙa ganin wannan ƙayataccen shiri mai suna Kurman Baki. Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare. Asasanta TV, kar ku manta ku subscribe ku danna kararrawa. Kurman Baki. Ba da umarni Ibrahim Bala.
Daman tun ɗazu a nan garin fitowar ka nake. Wani abu na damun ka? Na kashe Safina da hannu.
Ko ku samu hankali ku daure shi. Ku tabbatar da haka.
Kurman Baki.